Yadda za ku buɗe exchanger na Bybit domin fara samun kuɗi a online. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau zan nuna muku yadda za ku bi domin ku buɗe exchanger na Bybit. Kamar dai yadda aka sani, dukkan wasu masu harkar crypto waɗanda suka jima suna yi ko kuma waɗanda suke cikin yin ta sun riga da sun san exchanger. To amma yanzu zan yi ƙarin bayani game da ita exchanger. Idan aka ce exchanger, shine wata hanya ce ta samun damar da ake karɓan kuɗaɗe a online, wanda ana amfani da wannan exchanger ɗin ne domin karɓan kuɗaɗe. Wanda ita wannan exchanger tana baka dama ka tura kuɗi kuma ka karɓa, sannan kuma tana bada dama ka tura kowane irin coins ne ko kuma kowane irin kuɗi ne za ka turo shi daga wani waje zuwa wani waje, wanda ana amfani da address ne wajen turo wannan kuɗin. Sannan tana bada damar daga wannan kuɗin naka ka canza shi zuwa wani kuɗi da kake buƙata, wanda har ya kai ga account ɗinka. Muddin kana harkar online, to yana da kyau a ce ka mallaki exchanger, aƙalla a ce ka mallaki guda ɗaya, biyu, uku, domin kuwa suna da yawa. Daga cikinsu akwai irin su Binance, na san kuna ji ana faɗarta, sannan akwai su Bybit, sannan akwai su OKX da sauran manya-manyan exchanges. Daga cikin wanda ta fi suna a cikinsu amma duniya gabaki ɗaya akwai Binance, sai dai kuma ita Binance a yanzu haka an dakatar da wani abubuwa da ita a Najeriya, misali kamar P2P. Idan aka ce P2P, shine sauya kuɗi daga dala misali zuwa naira. Misali an turo maka kuɗi a matsayin dala, kana so ka zamar da shi naira, to za ka yi amfani da hanyar P2P ne domin ka yi amfani da ita, kuɗin naka ya zama naira ya shigo account ɗinka na gida Najeriya. Wanda an samu matsaloli, yanzu haka an kansale wannan hanyar, ba ta yi. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka koma wasu exchanges suke amfani da su wajen sauya kuɗaɗen waje zuwa kuɗaɗen su na cikin gida. To a yau bayanin da za mu yi, za mu nuna muku yadda ku buɗe ɗaya daga cikin exchanger, wato Bybit. Bybit tana da daɗin amfani, shi ya sa na ga ya kamata in kawo muku yadda ku buɗe ta, musamman ga waɗanda ba su da ita ko kuma ba su ma san exchanger gabaki ɗaya ba. To da farko dai, kamar yadda aka saba, a shiga Google Play Store ko a duba ƙasan bidiyon nan description akwai link ɗinta, ko a yi searching kamar yadda kuke gani, Bybit sunanta, ku yi searching a Google Play Store ne za ta ba ku ita, sai ku yi downloading, daga nan sai ku yi open. To amma kafin na nuna yadda za a yi, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna alamar subscribe. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma a share ɗinsa domin wasu amfana. Yanzu bayan ka shigo Google Play Store ka yi searching Bybit kamar yadda kuke gani, ita ce wannan, sai ka danna open. Bayan ka danna, daga nan za ta buɗe maka kamar yadda kake gani haka. To daga nan za ta kawo maka wani fuska kamar haka. To akwai daga ƙasan da aka rubuta sign in, sign up, wato nan wurin idan sabon register kake so ka yi, wanda sabuwar buɗewa ne, to za ka shiga nan. Idan kuma already kana da register, za ka shiga log in ne. So yanzu za mu yi sabuwar register ne, za mu danna sign up kamar haka. Bayan mun danna, za ta kawo mu wajen da za mu sa email, mu yi creating email, mu yi creating password. Hanyoyin register guda biyu ne, ko ka yi amfani da email ko ka yi amfani da number waya. Misali idan da number waya ne, gashi nan za ka sa number waya, nan ka zaɓi country, nan kuma ka sa email address ɗinka. Ok, nan ka zaɓi country, nan ka sa number, sai kuma ka yi creating password, sannan ka danna sign up. So idan kuma da email ne, sai ka danna, sannan za ka iya danna wannan wurin da aka rubuta Google, za ta jero maka jerin email ɗinka, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi register da shi, daga nan za ka kai tsaye ta wuce. Idan kuma so kake kawai ka sa email ɗin, sai ka sa, sannan kuma ka yi creating password ɗin. Saboda haka yanzu mun zaɓi email da muke so mu yi register a cikin wannan Bybit ɗin. Daga nan za mu jira ta kawo mana mataki na gaba, wato gashi nan kun ga ta sa success. Yanzu haka mun yi creating ɗinta. Yanzu abu na gaba shine yanda za ka yi, za ka ɗora su hotonka, wato yanda za ka yi verification ɗinta kenan. So amma idan ka ga dama ka iya yi ta nan, ko kuma ka yi skip sai ka shiga ta can setting domin ka je ka yi. Yanzu haka an buɗe, mun buɗe Binance, ok, mun buɗe Bybit ɗinmu, wato exchanger mu na Bybit. Mun buɗe ta. Nan shine cikinta kamar yadda kuke gani, nan shine abubuwan ta da yanda ake kasuwa, da yanda ake trading, da inda za ka ga dalar da kake da shi da sauran duk abubuwan da kake da shi dai, kuɗinka da sauransu. So amma kafin ka fara aiki da ita, akwai buƙatar ka yi mata verification, wanda wannan verification shi zai baka damar da za ka wuce dukkan wani ƙa'idoji a cikinta. Dole sai ka yi verification. Ko verification ɗin za mu shiga mu nuna muku yanzu. Da farko idan kana so ka yi verification, za ka iya danna wannan wuri kamar haka. Bacin ka danna, za ta nuno maka wannan wuri. So nan idan kana so ka saita, idan wayarka irin mai wannan ce, mai thumbprint, to idan kana so ka saita, za ta baka zaɓi. Idan kana so sai ka danna, sai ka sa thumbprint ɗinka, shi ma ƙarin security ne. Idan baka so, sai ka danna later. So sannan sai wajen verification, nan wurin gashi an rubuta on verifying, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, za ta kawo maka nan, wato kai complete na verification, sai ka danna wannan wuri. Bayan ka danna, to ga tsarin yadda verification ɗin yake. Idan kai verification ɗin, gashi nan akwai su a level 1 kenan ake so ka yi. Idan kai verification ɗin level 1, kaga za ka yi depositing, wato za ka sako kuɗi, za ka yi trading, za ka yi P2P, za ka yi earn, za ka yi.
Daily depositing, adadin abin da za ta iya ɗauka a rana idan ka yi verification shine $50,000. Daily withdrawal dala miliyan 1 za ta iya ɗauka. So in dai ba ta harka kake sosai ba, kaga iya level one idan ka yi verification ya ishe ka yi ta amfani da ita. So sai ka danna kawai inda aka rubuta "verify now". Bayan ka danna, daga nan sai ka jira za ta kawo maka. To gaskiya ita tana da ɗan sauƙi, akwai hanyoyin verification da yawa. Wato na farko gashi nan akwai BVN, sannan na biyu akwai ID card, sai na uku akwai driver license, sai na huɗu akwai passport, sai wannan residential ɗin nan. So sai ka zaɓi wanda kake so ka yi verification da wanda ya fi ma sauƙi. Amma su ma kansu suna recommended ɗinka akan ka yi amfani da BVN. So BVN ya fi sauƙi wajen verification, saboda haka ka zaɓi BVN. Bayan ka yi tick a kansa, za ka gan shi da tick, so sai ka danna inda aka rubuta confirm. Daga nan za ta buɗo maka waje kamar haka, sai ka yi allow ɗin nan domin ka ba ta umarni. Daga nan sai ka ɗan jira kaɗan, bayan ka jira za ta kawo maka waje wanda za ka yi verification da BVN ɗinka. Gashi nan wajen kamar yadda kake gani nan, sai ka zaɓi ƙasar da kake. Misali in a nan kake, ka zaɓa, idan other ne sai ka danna. Daga nan kawai sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, to daga nan za ta nuno maka ka ɗauki hotonka, gashi nan. Wato ka yi verifying nan kenan. Ok, waɗannan abubuwan za ta nuno maka su ne abubuwan da za ka yi. Za ka yi selfie, sannan za ka yi verifying da BVN ɗinka. So sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, to daga nan za ta kawo maka waje kamar yadda kake gani. To sai ka sa BVN ɗinka a nan, sannan nan sai ka sa last name ɗinka. Misali sunanka Ahmad Adamu, to Adamu shine last name ɗinka, sunan mahaifi. Sai ka sa shi, daga nan kawai sai ka danna continue. So bayan ka danna continue shikenan, daga nan za ta iya kawo maka ka ɗauki hoton selfie, wato hotonka kenan. Sai ka ɗauka, sai ka samu wajen da yake da haske da kyau dai haka, sai ka ɗauki hoto. Daga nan kana yi, a cikin mintuna kaɗan za ka ga ka yi verification ɗin ita wannan Binance exchanger ka ta Bybit. To idan ka yi verification za ka ga nan wurin ya yi green, ya nuna alamar ka yi verifying nan kenan. To shikenan, ka kammala verifying. Idan ka kammala, kana da damar da za ka iya amfani da ita wajen tura kuɗi, karɓan kuɗi da sauran abubuwa dai duka za ka iya yi. Sannan kuɗi za ka iya daily transfer da za ka iya tura kuɗi $50,000, kuma kuɗi ne mai yawa. Idan kuma fitarwa ne, za ka iya fitar da dala miliyan 1 ma a ciki. So kun ga wannan verification ya baka damar da za ka yi abubuwa da ita sosai. To yanzu bayan ka kammala verifying, idan kana so ka yi wani abin da ita kuma, wani ayyukan haka da ita, to nan shine cikinta da kuke gani. Nan shine wajen market, nan gashi nan, nan trading da sauransu. To idan za ka shiga wani wajen, misali kana so ka turo kuɗi a cikinta, kun san idan kana harkar online ko kuma wani abu, za a ce ka turo wallet address ɗinka ko ka turo address ɗinka na wani coins ɗin, a faɗi wani coins ɗin, misali a ce USDT, ana so ka turo USDT address ɗinka, a shi za a sako ma kuɗin. Shi ba da account number ake amfani ba, da irin su address ɗin ake amfani. To yanda za ka yi, za ka shigo nan da aka rubuta asset ne nan kenan, sai ka danna gurin. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe maka kamar haka. So idan ka yi da ke farkon shigowa ne shiyasa duk yake nuna min wannan tallolin da sauransu. So bayan ya buɗe maka kamar yadda kake gani, idan ka duba nan za ka ga zero, babu komai, balance ɗinka kenan. To idan kuɗi za ka turo, za ka shiga nan depositing ne. Idan kuɗi za ka tura, za ka shiga nan ne. So kaga idan kuɗi za ka turo, za ka shiga nan ne. Misali an ce ka turo wallet address ɗinka, misali ana so ka turo USDT, za a turo maka dala kenan. To za ka shigo nan ne ka shiga deposit, sai ka shiga nan da aka rubuta deposit crypto, sai ka shiga. Bayan ka shiga, to a nan gurin za ka ga jerin sunan coins ɗin da ake so. Idan USDT kake so, sai ka yi searching ɗinsa, ga wajen searching, sai ka rubuta. Duk coins ɗin da aka ce ka turo address ɗinsa, to nan za ka zo ka yi searching. Misali za mu yi amfani da USDT, sai mu yi searching USDT misali. Sai mu yi searching. Idan muka yi searching, to ga USDT nan, wannan na farkon, sai mu danna kansa. Idan muka danna kansa, sai mu jira ya buɗe. To a ɓangaren USDT akwai coins, akwai network. Misali za ka ga an ce USDT ana son ERC20 ne, network ERC20, ko kuma ana son TRC20, ko ana son BEP20. Misali in BEP20 ake buƙata, to kaga wannan za ka shiga, sai kawai ka danna kansa kamar haka. Da ka danna kamar yadda kake gani, so sai kawai ka danna nan wurin da aka rubuta, wato a nan wurin za ka ga address ɗinka. Kasancewar ban yi verification ɗinta ba, ko in ce ban yi verifying ba, kun ga sun sa "depositing address is currently not available". Wato da ke ban yi verifying ba, already ina da account in yi verifying da shi. Shi kuma wannan bai shiga na verifying ba, na buɗe ne domin in nuna muku yadda za ku buɗe. So amma da an yi, a nan za ka ga address ɗinka wanda shi za ka yi copy ka je ka tura idan za ka tura kuɗi ke idan za a turo maka kuɗi kenan. So idan kuma kai ne za ka tura, to withdraw ake shiga nan kenan. Shi ma bayan ka shiga asset ɗin nan, sai ka shiga withdrawal ɗin nan. Idan ka shiga withdraw, sai ka zo nan, shi ma dole sai ka yi set up nan, wannan authentication da sauransu duka, sai ka saita su, email ɗinka duk sai ka ɗora. Sannan za ta baka dama. Misali idan ka gama verification complete, To za ta baka wannan dama. Saboda haka yanzu bari in yi login wancan account ɗin nawa domin in nuna muku saboda a fahimci yadda ya kamata. Yawwa, yanzu na yi login na account ɗin nawa. Idan kun duba, gashi kun ga verified ID, wato wajen ya yi green kenan, na gama verifying ɗina. So dama na ce muku zan nuna muku wajen da ku tura kuɗi da sauransu kamar yadda na nuna a wancan lokacin a wancan account ɗin. So nan wurin shine misali idan muka danna nan muka shiga deposit crypto gashi. So muka yi searching abin da muke so tura, address ɗinta USDT misali shine muka yi searching USDT don nuna muku misali, gashi. So wannan shine address ɗinta, gashi nan. Idan kun duba, gashi nan, kai copy ɗinsa idan an ce ka tura address ɗinka. So idan kuma kuɗi za ka tura ko za ka tura wani, to za ka shiga nan inda aka rubuta withdraw ne, sai ka danna nan wurin kamar haka. Bayan ka danna, daga nan zai buɗe ma wanda zai nuna ma adadin abin da kake da shi a balance ɗinka, sai ka danna kai, eh, shine. Daga nan zai kawo maka wannan wuri, to sai ka zaɓi network ɗin da kake so ka tura nan kenan, sai ka yi selecting. Misali so kake ka tura USDT, TRC kaza da sauransu, so sai ka danna. Misali kana so ka tura BEP20 ne, sai ka danna. Daga nan sai nan wurin adadin abin da kake so ka tura, wato amount, sai ka danna. Kaza kake so ka tura, guda ɗaya, guda biyu da sauransu, sai ka sa. Bayan ka yi komai, daga nan ka rubuta withdraw. Gashi nan withdraw. To da ka yi haka shikenan, ka tura wa wannan mai address ɗin. To da ya ɗan samu ɗan mintuna kaɗan, za ka ga kuɗin ya shiga cikin shi ma exchanger sa. To wannan dai shine yanda ku buɗe wallet address na, ko in ce za ku buɗe exchanger na Bybit. Sannan kuma yana da muhimmanci dukkan wanda ba shi da ita ya yi ƙoƙari ya buɗe, saboda a yanzu wannan lokaci da muke ciki lokaci ne da ake samun kuɗaɗe ta online, kuma dukkan wani kuɗi da aka same ta online mafi akasari ta hanyar crypto suke ba da dama a karɓi wannan kuɗi. Shi yasa na kawo muku ita domin ku ga yadda ake amfani da ita. Sannan kuma a nan gaba insha Allahu za mu yi bidiyo akan yadda ake P2P, wato idan kuɗi ya zo a matsayin dala kamar yadda shi naira zuwa account ɗinka in Allah ya yarda.